Wa kaga gidan nan, kaga yarinyar mai gidan nan, gata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abba, lafiya na ganka da Awwal?
A wai ta ma san ka ne?
Iyali ta ce.
Mijina ne.
Gidan surukaina ne wannan, amma kan aiki ba abin da ba zan iya ba.
Yawwa, na ji daɗin haka. To mamarta ita ce na kawo ƙararta yanzu.
Mama?
Ummi.
Yawwa, ka ganta nan. Ita ce ci min kuɗin adashi. Mini mini haka muke adashi, in kawo banci ban sha 10, 20, 50, amma ta tattara kuɗin nan ta riƙe. To ko ka kama ta, ba wani mutunci.
Ummi, wannan ba mijinki ba ne?
Mijina ne.
Da farko da kin gane wannan Abba. To ya shigar da ke ƙara sakamakon kina firgita, kina tsorata shi, zai iya sata saboda kin cinye mai kuɗi adashi. Da haka yasa ya zo shigar da ke ƙara.
Sosai ma.
Ni fa surukarka ce.
A to sai mi, na riga na rantsuwa aiki na ba wanda ba zan tafi da shi ba.
Haka ake son jami'i yayi.
Awwal, maman tawa ne ka zo zaka tafi da ita? To wallahi idan ka tafi da ita dai ka rabu da ni.
A to sai mi dan na sake ki, ni akan aiki na ba abin da ba zan iya yi ba ba. Dan haka sai kin sake ki kwana a gidan nan, ki koma gado ɗaya kuna kwana, a ƙarshe koma da mata lako sai ki.
Ba komai, ko kuli muke sai da ai sana'a ce.
Eh, ni ma aiki na kuma na zo.
Na gane ma ni dai talauci ne kawai ke damun ka. Talauci. An ban da talauci. Ai ni na ɗauka mai mutunci na bai auren ki, Ummi. Ashe ɗan akuya kike aure.